Amma yanzu wani ciwo na ya taso na dole bai isa ya zama gwamna ba. To ya riga ya zama. To ya za a yi a yi faɗa da shi, a tunkare shi, a yamutsa shi, a yamutsa mabiya ba magoya baya ne su dakatar da ayyukan alheri da ya kai, a koma mai da raddi ga dambalallin mutane.
Honorable, a daidai wannan lokaci da ake ta sato kasa katse, shin a matsayin ku na makusantan gwamna, wace irin shawara za ku ba gwamna wurin ganin cewa ya hitar da ayyukan shi da yake ma al'ummar jihar Kebbi, idon duniya ta gani ta shaidi cewa lallai lallai an ɗauki nauyin wasu na domin su ɓata mishi mulki?
Alhamdulillah.
Kikaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye. Na ce eh, kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama. Eh, IMS Online TV nake nufi. Zaƙaƙƙiyar zaƙaƙalar zazzakar tashar da aka zaƙulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي على من توكل عليه كفاه، ومن توسل إليه بخالصة الأدعية قربه وأدناه، فمن استنصره على أدائه نصره وولاه. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ودعا بدعوته واستن بسنته إلى يوم الدين، وبعد. 'Yan uwa masu albarka, 'yan jarida da kuma 'yan uwa masu saurare da masu gani, ina muku gaisuwa addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yau Alhamis, 11 ga watan 9, na sake gayyata 'yan jarida mu yi abin da muka saba. Koyaushe ina ƙara jaddada muku cewa muna yin abu ne domin mutane kala uku. Muna yi don masoya, muna yi don maƙiya, muna yi don 'yan ba ruwanmu. Saboda wanda ya jingina ma zuciya ta sai ya yi abin da zai burge al'umma gaba ɗaya, to ya sai ma kai ne wahala. So Allah ya ƙaddari abubuwa suna tasowa, muna yin bayani domin 'yan uwanmu su fahimta. To waɗanda muka wannan karon da su sun gaza, sun koma biɗan karnin farauta. To alhamdulillah, shi mai rai ko wani lokaci yana iya duba mahita, amma ya nemi mafita ga Allah zai yi mishi sauƙi. Nan babban kirana ga waɗanda ka ƙoƙarin su yi abubuwan da suka ga dama a jihar Kebbi. To akwai shawara, akwai kuma kira. Gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, gwamna ne an ka rantsassuwa a kan Kebbi da al'ummar Kebbi. Local government 21, mazaɓa 245. Kuma su ne Allah Subhanahu wa Ta'ala zai tambayi shi ya riƙe su. Allah ba zai tambayi Gwamna Nasiru Idris matsalar Katsina ba, ba zai tambayi shi matsalar Kano ba, ba zai tambayi shi matsalar Sokoto ba, ba zai tambayi shi matsalar Niger da sauran wurare ba. So Allah Subhanahu wa Ta'ala ya azurta jihar Kebbi da gwamna haziki wanda ya riski jihar Kebbi ta samu zama state shekara 34. Shi kuma yana gwamna mai shekara 2. Kaga ya anshi gwamna, jihar Kebbi na da shekara 36 tana jiha. Ta yi gwamnoni daban-daban, ta yi na soja, ta yi na 'yan sanda, kuma ta yi na farar hula.
34.
32. Yanzu 34. Amma shi 32, tana da 32 anshi mulki. Kuma cikin 32 ta yi, ta yi na soja, ta yi na 'yan sanda, ta yi na farar hula. So amma abin da ka bani mamaki da tausayi, cikin shekarar ga biyu da yana mulki, mun san wasu sun yi takwas, wasu sun yi takwas, wasu sun yi takwas, kuma ba wai gwamna ɗaya ba, mukammai da dama. Don tsari na federaliya akwai mukammai da dama, ba gwamna ɗaya adda hakki a yi ma jiha kaza, a yi ma jiha kaza, a yi ma jiha kaza ba. So waɗanda ka ƙoƙarin su faɗi ba a yi can ba, ba a yi can ba, ba a yi can ba, kullum muna faɗa musu gwamna shekara ta 2, kuma cikin iyawar Allah ya yi ƙoƙarin da mai hankali zai ce yana da kashi 80 cikin 100 na ƙoƙarin da ya cikin shekara 2, idan za ka wa kanka adalci. To sannan abubuwa Mu muna ƙalubalanta kuma muna tambaya, ba a ba mu amsa ba, sai muga abubuwan sun kai yanzu sun tashi daga jiha sun kai har wajen jihohi, har abin har zuwa waje. Ana yarhe, ana ƙage, ana abubuwa. To bisa ga wannan daga shawara ta farko, mu 'yan jam'iyyar APC a jihar Kebbi ƙarƙashin gwamna Idris Nasiru Ƙauran Gwandu, ba ni tsammanin akwai inda za ka gwadi wani ɗan APC ɗan jihar Kebbi ya yi magana a kan Kano, Kano State ko Niger State ko wani state. To kaga idan kaga ana magana a jihar ku, to kuma waɗanda ka magana a jihar ku ba 'yan jihar ku ba ne, to don Allah misa su. Kaga kamar mai hankali zai ga jinga ce, kuma mai hankali zai ga cewa akwai shishigi, mai hankali zai ga cewa akwai son rai. Saboda duk wanda ya gani yanzu a ce gwamnan Kano zan ambace shi, in ba wujuhu takarim ba, in ba girmama shi zan yi, babu dalili. Ba rantsar sai don ni ba, bai zo gwamna don ni ba. To kamin mutum ya yi magana yana da kyau a ce ya ɗan lura, ya yi tunani, ya duba. Waɗansu in suna magana akan wuri ba su ma san wurin ba. Don Allah kamin ka yi magana akan jihar Kebbi, ka taimake mu a Kebbi ɗin, don Allah wane gari an ka taɓa mutuwa ka to ta'aziyya? Matsayinka na masoyin mutanen Kebbi, duk jihar Kebbi ka taimake mu, ka faɗi wuri kaza, local government kaza, gari kaza an yi mutuwa ka tai ka yi ta'aziyya, sai mu gane kana son Kebbi. To abubuwan sun ɗan yi nisa kuma sun tashi daga maudu'i wanda yake ni a ta fahimta, wato raggaye ka son faɗa da mu. To shi yasa abubuwan suka zo har suka zama haka, domin in ba raggaye ka son faɗa da mu ba, mu 'yan jiha, su 'yan jiha suna faɗi muna faɗi, to me zai tuma ya su biɗo abokan shirme daga waje? Sai in ce maka na san Kola, na san Kangiwa, na san kaza, na san kaza, matsayina na ɗan jiha. Kai ko in ɗan jiha kake, sai ka zo mu kwama da ni da kai, ka faɗi abin da kaka son faɗi, ni ma in tabbatar ma abin da ka faɗi wuri kaza ba gaskiya ba ne. To amma saboda kasawa sai aka ce a'a, ba mu iya faɗa da su saboda suna da gaskiya, bari mu gayyato waɗanda ma ba su san wuraren mu ba, bari mu yi hotuna, bari mu yi kaza, bari mu yi kaza. Wannan baya iya kawo al'umma ga nasara. Kuma waɗanda ka ƙoƙarin yin faɗa da mu a ta wanga ɓangare, ina ba su shawara su sake laliba a nasara haka da yarda Allah.
To amma masu ɗaukar irin wannan matakai suna ganin kamar yadda kuke faɗa kun yi ayyuka ga su nan babu adadi ko ina. Sai gashi ana ɗauko gurare kuma na kashe kamar gwamnati ma ba ta san da zaman su ba. Ba ka ganin tsananin kishin ne da san al'umma ya sa suka yi ɗauko wannan abubuwa don ku gyara?
Alhamdulillah. In ka duba wuraren da aka yi ta magana, in ma gaskiya ne, to shekara nawa an ka gina waɗannan wuraren? Wanda ka son jiha, ya an kai cikin shekara 32 yana nan bai gano wannan matsalar ba sai yanzu, inda gwamna mai shekara 2. Sannan gwamnan ga mai shekara 2, da kana so ne da baka so ne, ya gyara waccan asibiti, ya gyara waccan asibiti, ya gyara waccan makaranta, ya gyara waccan hanya, ya ayyukan da ya yi cikin shekara 2 dai sun kai mai son ya yi adalci ya ba mishi. Sannan ba wai shekara 2 ba, har gwamna ya gama shekara 8 bai iya kammala ko'ina. Wannan kuma aiki na na Allah, dama ce ta Allah, kowane mai rai zai iya ƙoƙari ne, amma gama ko'ina da komi sai Allah. Har da gidanka da kake zaune akwai wani ɓangare da kake son ka gyara, Allah bai baka dama ba, amma sai ya baka dama ka gyara wani, ka gyara wani, ka gyara wani. Shi yasa Allah ya yi mu daban-daban.
Amma gwamnatin da ke alfahari da aiki a ce asibiti cikin garin Birnin Kebbi an samu irin wannan ruwa.
Alhamdulillah, na taɗin dariya da nisa wannan magana. Ita maganar ruwa a lokacin yanzu, har da Amerika ana iya samun wannan. Har da Amerika. Kuma muna gani lokaci na sai ce Amerika wuri kaza ya kama da wuta, wuri kaza ya kama, kuma da ganin wutan nan ka san ta wani lokaci ta. Don yanzu misali, in ma abin da aka faɗi na ruwa a wani wuri, yanzu ina tabbatar maka akwai wurare daban-daban daban, ba Kebbi ba, ba wajen Kebbi ba, sauran jihohi waɗanda har mutane sun an kwashe, wasu sun mutu, wasu sun yi asara, kuma saboda matsalar ruwa. Saboda ruwa sanda za su zo ba faɗin suka yi ga mutane ba.
Ruwan yanzu cikin gidaje ma akwai gidajen da ruwa ka shiga. Saboda haka wannan duk duniya akwai sanda aka samu irin wannan a wasu wurare, in ya tabbata ma gaskiya na, amma kuma sai a jira mi an kai. Amma sai a wayi gari wai ana ɗauko can, a ɗauko can, a ɗauko can. Ni a fahimta ta, abinda aka so, gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasiru Kauran Gwandu ya shigo da ayyukan alheri da tausayin mutane, ko masu son faɗa da shi ba su iyawa, to son suka su ja hankalinmu, su ja hankalin gwamnati, su ja hankalin masoya gwamnati, a mai da hankali gare su wurin duba su. Wannan in an kai haka nan, kaga duk ayyukan da an ka sa gaba ba a samu nasarar yi ba, dama su makiya al'umma ne, ba dole sai an yi nasara ba. Inda mutane suka so, wanda a jigon su da bai shekara 8 ƙanin shugaban ƙasa, don ministan da ya riƙa ƙanin shugaban ƙasa na shekara 8. Amma yanzu mu muna so ya taimake mu. Wani masallaci wuri kaza da wuri kaza an gyara masallatai cikin shekara 8. Ya taimaka muna makaranta ko islamiyyat ko na boko wuri kaza ya gyara cikin shekara 8. Ya taimaka muna, ya faɗa muna, ya an faɗi cewa ya ɗauki matasa 2,200 aiki. A taimake mu a raba su kowace local government mu gane mutum nawa ta samu don mu tabbatar, in mun tabbatar sai mu yaba mishi. Amma mutumin da babu jalli ga mutane, shekara 8 kana minista a ƙasa, kana riƙe da jiha, kana riƙe da abubuwa, jihar ku babu wani abu da kaka iya, ka bar jam'iyyar ta ma taguwa da wando da riga shekara 8, ka zo kana faɗa da ita. Yanzu kuma ka wayi gari ayyukanka na alheri ka san baka ba iya gwadi, sai ka ce to bari ka yi sponsoring din wasu zo su nakasa jihar ku, wasu sponsoring nakasa jihar ku. Wannan tudda kaina kuma aikin banza na. Dr. Nasiru Idris shi a gwamna, da wanda ka son shi na gwamna yau dai Dr. Nasiru a gwamna, da wanda bai so ba Dr. Nasiru a gwamna. Kuma wannan hasada da ƙage da ƙazufa da sherurruka ba a Dr. Nasiru ne farko ba. Duk duniya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi a gaban kowa da kirki da kamala da natsuwa da ilimi da duk wani abu da aka so na kirki na natsuwa. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an yi mai hasadodi daban-daban daban. Har Qur'ani ya ce Muhammadur Rasulullah, sai ce wallazina ma'ahu, kaga akwai wanda ba su yarda da shi kenan. Wallazina ma'ahu, ko kaga akwai wanda ba su yarda da shi kenan ko. To saboda haka ashidda'u anil kufar, saboda haka wannan gado ne Dr. Nasiru Idris ya yi, an yi ma annabawa, an yi ma manzanni, an yi ma sahabbai, an yi ma malumma. In mutum zai zo ya duba tarihin musulunci bayan rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu matsaloli masu yawa waɗanda suke har yau ba su gushe ba, har yau ba su gushe ba cikin musulmi. Saboda haka adawa irin ta ɗaukaka wadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ce kullu zu ni'matin mahsud, kowane mai rai Allah ya ma ni'ima sai ya hasada te. To Kauran Gwandu Allah ya shi gwamna, kuma shi na nan gwamna, kuma da yarda Allah zai ci gaba da zama gwamna har shekara 8, kuma zai ci gaba da zumbuɗa ayyukan alheri waɗannan da maƙiya jihar Kebbi ka jin ciwo.
To wai ina laifin wanda ya ce gyara kayanka? Mutane na ganin cewa babu dama a ɗan nuna muku ga wani kure sai abu cibi ya zama ƙari.
Ai Dr. Nasiru Kauran Gwandu mutum ne. Idan ka ce ya yi 100% ba ka yi mai adalci ba, ba ka yi ma kanka adalci ba. Ba muna cewa gwamna ya yi 100%, a ba wannan muka magana ba. Ya yi ƙoƙarin da ya kamata 'yan jihar Kebbi, masoyan jihar Kebbi su yaba mishi. Amma yanzu wani ciwo na ya taso na dole bai isa ya zama gwamna ba. To ya riga ya zama. To ya za a yi a yi faɗa da shi, a tunkare shi, a yamutsa shi, a yamutsa mabiya ba magoya baya ne su dakatar da ayyukan alheri da ya kai, a koma mai da raddi ga dambalallin mutane, wanda ba za mu yi wannan bai Allah so gwamna zai ci gaba da ayyukan alheri, kuma insha Allah ba zai tsaya ba, kuma su da kayi da rahama Allah kansu za ta ƙare insha Allah.
Tunda ka ce gwamna ba shi kaɗai ke da hakkin gyarawa ko kula da ababen gwamnati ba, to za ka iya ba da misali da waɗanda ya kamata su ma su sa hannunsu wurin gyare-gyare abubuwan da mutane ke amfana da su?
Kai ma kana da hakki, kai ma kana da hakki, kai ma kana da hakki, ni ma ina da hakki, ita ma tana da hakki, shi ma yana da hakki. Yanzu mu ɗauki misali a cikin garin Birnin Kebbi. Gwamnatoci wasu da suka zo Har zuwa ga shi wannan gwamnan namu, Dr. Nasiru Kauran Gwandu, akwai gototi ko ina cikin gari. Duk shekara sai gwamnati ta sake ba da kuɗi a yashe su. Mutane na ka ɗauko shara daga cikin gidajensu da masana'antunsu suna zubawa. Kaga to shi gwamna shi zai yawo ya ce ka a zuba shara? Kaga ba aiki ne na ba, aiki ne gyara. Kuma kowace shekara ɗan jihar Kebbi ya san ana yi a Kebbi, birnin Kebbi headquarter ta jiha, kuma ana yi har wasu local government. Saboda gyara hakkin muna mu duka. In mutum da gaske jiha te ya kaso, kowace jam'iyya ya kai, in don jiha te ya kai, to tattali ya kai jiha te ta zauna lahiya, tattali ya kai jiha te ya yi abin ƙwarai, tattali kai jiha te ta zama abin koyi ga al'umma. Saboda ka hakkin kowa na magana gyara. Kuma in ka duba ai Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu gwamna ne. Zama ne gwamna, akwai sanatoci, akwai 'yan majalisun tarayya, akwai 'yan majalisun jiha, akwai ciyamomi, akwai kwamishinoni. Cikin tsarin ayyuka akwai aikin da ciyaman na local government ya kamata shi, akwai aikin da ya kamata kwamishina aka ganin aikin, akwai aikin da ya kamata sanata ya yi, akwai aikin da ya kamata ɗan majalisar tarayya ya duka. To ma ka duba masu adawa da wannan mulki mai albarka ba su ganin kowa sai gwamna. Saboda mi? Su suna tunani ya za su yi su amshi gwamna. To su sani Allah ka ba da mulki, shi ba gwamnan mu mai adalci, kuma da yarda Allah ba su iyawa insha Allah.
Ba ka ganin watakila ana danganta abin tun da shi ne jagora ta kowane ɓangare a jihar Kebbi, kuma ana ganin musamman shi ke al'umma albashi da gyare-gyare da sauransu, kila shi sa ake jingina abin a wajen shi?
A'a, a in ka duba an yi gwamnoni da yawa a jihar Kebbi, amma irin wannan adawa tun da sahe, tun da sahe, ai bai kasa albashi ba, bai kasa biyan allowances ba, bai kasa biyan pension da gratuity ba. Saboda abin da kawai aka magana, ya za a yi a ɓanna shi ga al'ummar duniya, ya za a yi a ɓanna shi da al'ummar jiha da sauran wurare, saboda ana son an shi mulki ga hannu ne. Kuma alhamdulillah kowane lokaci abubuwan alheri na shigowa jihar Kebbi ta sanadin wannan gwamna, kuma suna isa ga hannun mafi yawan mutane. Kuma gwamna ya yi rawar gani. Da muna son mu da magana ayyukan gwamna, wannan lokacin bai ɗauka.
Honorable, a daidai wannan lokaci da ake ta sato kasa katsi, shin a matsayin ku na ko kuma a ce makusantan gwamna, wace irin shawara za ku ba gwamna wurin ganin cewa ya hitar da ayyukan shi da yake ma al'ummar jihar Kebbi, idon duniya ta gani ta shaidi cewa lallai lallai an ɗauki nauyin wasu na domin su ɓata mishi mulki?
Alhamdulillah, wannan aikin ba aikin gwamna ba ne, aiki ne na waɗanda adda hakke a gidan gwamna. Yanzu irin Aliyu Bandado, an ce shi ne mai ba gwamna shawara akan kafafen watsa labarai na zamani. Idan mutum ya zo ya yi mai gwamna suka, kamata ya yi duk 'yan midiya ne da shi suna da ayyukan mai girma gwamna na ko'ina. In suka ɗauko wannan ayyukan na ko'ina su yi tagging ga maganar wannan mutum wanda ya magana, kada a zage shi, kada a nune shi, kada a yi mishi bakan magana. Sai a ɗauko kuma kowane aiki, ko na asibiti, ko na makaranta, ko na hanya, ko na bada ruwa, ko na mi, sai a yi tagging one by one, one by one. Ka gane? Dan Lamso ya yi tagging, Umaru shi tagging wani aiki na wuri kaza, Abi Shuta shi tagging, kai ma kai tagging. Akalla a samu ayyukan da mai girma gwamna yi a yanzu jihar Kebbi sun yi dubu dubu banina. Sai ya zama a yi tagging na wanga aiki na gari kaza na local government kaza, wanga aiki na gari kaza na local government kaza, wanga aiki na gari kaza na local government kaza. In ana wannan, ina baka tabbaci dan adawa ko an ce shi magana bai magana. Saboda ka ina kira da Aliyu Bandado da duk waɗanda abubuwa sun ka shafa na harkar social media, duk lokacin da wani ya yi magana ya ce ai an yi kaza, gwamna bai yi aiki ba, to a ɗauko ayyuka ne na alheri da asibitoci da makarantu da wuraren ruwa da yadda aka raba taki da mi da mi, kuma kowane a ɗauko shi a yi tagging ga wannan maganan wannan. Amma kada a zagi wanda ya magana, kada a yi mai bakan magana, kan ma a tanka mai. Tagging kawai za a yi, wanga aiki na gari kaza na, Wanga aiki na wuri kaza na, wanga aiki na shiya kaza na, tunda muna da mazaɓa 225. Kuma da yarda Allah, mazaɓin nan da muke da su a Kebbi State, 80% suna da ayyukan da an kai musu na alheri wanda aka iya gwadi. Saboda babu dalilin sai mun ta muhawara da su. Wannan in mun yi mun gama, sai mu ko in mun ka ce ba su yi ba, in sun isa su gwada inda sun kai. Duk waɗanda da aka jayo ana ba 'yan kuɗi suna ɗumaimai, ni ba su ko dame ni ba. Kuma ina kira ga mai girma gwamnan jihar Kebbi shi ƙara gode ma Allah, tun da Allah ya shi musulmi har ya kai ana hasada ta irin wagga. Da yawanta ana yi, bai isa ya zama gwamna ba ne. Shi ko Allah ya ce ya isa ya zama gwamna, ya bashi. To saboda haka gwamna, ka ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ka bar kallon maƙiya. An wa annabawa, an wa manzanni, an wa sahabbai, an wa malumma, yau har ta gangaro gare ku, har da mu da ban mu kai ku ba ana yi muna. Saboda ka ƙara gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, ka ci gaba da baza ayyukanka na alheri, ka bar kallon irin waɗannan.
A daidai wannan gaba kuna zargin 'yan sojan haya da ɓata muku lissafi a jihar Kebbi. To amma ana ganin kuma kuna ɗauko irin waɗannan shata domin su zo su ba da kariya ko su yabo ga shi gwamnan jihar Kebbi. An sha ganin irin waɗannan bidiyoyi.
Kamar suwa?
Kamar Ɗan Bilki Kwamanda.
Alhamdulillah. Ni na tabbatas gwamnan jihar Kebbi Nasiru Idris Kauran Gwandu bai gayyato wani ya zo Kebbi don ya yi wani abu wanda ba abin da ya dace ba, ba hanyar shi ba ne, ba layin shi ba ne, ba daidai da shi ba, kuma bai dace da shi ba. Ɗan Bilki Kwamanda ya yi magana akan Minista Malami, amma in ka duba maganar Ɗan Bilki Kwamanda ba ta shahi abin da ya shahi Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu da Malami ba. Ɗan Bilki Kwamanda CPC sun kai da Malami, kuma matsalar su ta CPC ita ta sa ya faɗi alherai na gwamnan jihar Kebbi. Kuma kamin shi Ɗan Bilki Kwamanda shi faɗi alheran gwamnan jihar Kebbi, minista ya fara faɗi. Shi wanga mi aka ce, shi Cika Malami, shi ya fara faɗin Ƙaura mutumin ƙwarai na, Ƙaura ba zai ci amana ba, Ƙaura ya san amana, Ƙaura zai abin da ya kamata, Ƙaura ba shawara kina ba, Ƙaura na tsoron Allah, Ƙaura duk abin da aka faɗi a kan gwamna Ƙaura, kamin Ɗan Bilki Kwamanda shi faɗi, Minista Malami ya faɗi game da alheran Ƙaura. To kaga mu ban mu san ana iya ɗauko wani a wannan gwamnati ta Ƙaura don ya zo ya ɓaci wani ba ko ya tozarta wani. Amma Ɗan Bilki ya yi magana akan matsalar su shi da minista tun a ICPC. Wannan kuma bata shahe mu ba, ba mu shiga wannan. Don nan Kebbi akwai bawan Allah mutumin Argungu wanda shi ya kai minista wurin shugaban ƙasa Buhari. Amma shi da kai ne ya faɗi cewa minista ya mai da kuɗin gwamnati kamar kuɗi ne. Ɗan Malikin Argungu. Saboda ka kalaman Ɗan Bilki kuma CPC ta sun kai har da shi. Kalaman Ɗan Bilki sun yi daidai da kalaman da Dattijo Ɗan Malikin Argungu ya faɗi. Sannan kuma ko kwana-kwanan nan kana ganin mutane 'yan Kebbi suna magana irin lalaci da cin amanar da minista ya musu, kuma su 'yan Kebbi na, ba baƙi ba ne. Kamar yadda ni ƙara jaddada maka tun farko, mu ba za mu ambaci gwamnonin wasu wurare mu yi musu magana banza ba, a za mu mutunta su saboda gwamnoni na irin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu. Saboda ka mu ko wanda ka ganin ya isa ya tsallako jihar su, jihar suna cikin matsala, bata damai ba, bai san kowace mazaɓa a Kebbi ba, bai san komi a Kebbi ba, tsallakowa ɗaya ya shaɗi abin da rai ne ka so, yana ɓanna lokaci ne na, kuma in Allah ya so ba zai yi nasara ba.
Daga ƙarshe, menene jan hankalinka ga waɗanda kuke zargin cewa kamar sojojin haya ne, ba kishi ya kawo su irin waɗannan bidiyoyi na a gyara ba?
To, na farko dai ƙara kira ga Abubakar Malami, tsohon minista, da 'yan jam'iyya ce, saboda PDP abin da suka iya yi na sani, don ni ɗan PDP ne inda an ka hito. Shi kuma ya faɗa ƙaddarar siyasa, zama ne ya yi APC, ya unhwana da jam'iyyar APC shekara 8, yanzu sai ya ga bata dace da shi biyayya ba, bari ya koma yawo. To, kira garai a wurinmu da jam'iyyarmu da gwamnatinmu mai albarka, Mu ba mu da alaƙa da biɗar da shi kawa gwamna a jihar Kebbi, ko shakku ba mu da, domin Allah ka ba da abin ya ba Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu, kuma Allah ya so Malami ko ni bai in ga siyasa bale Kauran Gwandu. Ko ni bai in ga siyasa. Saboda zama ne minista a ce ya bar jam'iyya bai taho da ko delegate biyu ba. Wannan ba ƙaramin koma baya ne ba, ya tabbatar da bai taimaki mutane ba. Ni Digi a garinmu da Digi nika kuri da Kalgo Local Government. In ina son in taho, to tabbas ana ko ganin da wani taho. To saboda haka tun da Allah ya kaddari ya yi wa da rai ne ka so, ya fara ganin abin da rai ne bai so yanzu. To abin da duk zai yi, ci gaba da biɗan gwamna ne ba laihi ba ne, amma ya bar wannan gwamnati mai albarka ta ci gaba da ayyukanta na alheri, ta ci gaba da yin abin ta saba, kuma ko da bai bari ba, wannan gwamnati ba za ta karkata mai da hankalin kallon abin da ya kai ba, insha Allah.
Akwai wata hujja ne da kuka jingina wannan zargin abubuwa da ake muku da shi Abubakar Malami?
A to ai abin da ya saba na, abin da ya saba na, abin da ya kai kenan. A ya sani ko da suka yi APC, CPC har suka yi APC, ya sani in an ka tambayi Bunu Jega, shi ya san mi faru. Saboda ka abin da Malami ya saba na tun daɗewa, kuma har yanzu yana ganin idan al'umma sun ka zauna lahiya buri ne bai cika. Saboda haka hujja, muna da hujjoji masu yawa, muna da hujjoji masu ɗimbin yawa. Kuma duk wani bakon haure da zai zo ya yi magana Ƙauran Gwandu ko ya ambaci Ƙauran Gwandu ko ya yi maganganu na suka Ƙauran Gwandu, to ya koma jihar su can ya yi abin da ya ka iyawa, ya yi ƙoƙari jihar su a gyara, ya yi ƙoƙari jihar su a yi daidai, ya yi ƙoƙari jihar su a yi abin da ya kamata, ba sai ya taho nan jihar Kebbi da azzauni lafiya, gwamna ta alheri, gwamna taimakon mutane, ya ce yana son ya zakuɗi mutane. Mu ba za mu rama ga gwamnoninsu ba, amma dai muna ƙara kira gare su su yi hattara, su iya kansu da gwamna mai albarka, kuma su sani su yi hattara da baka addu'a waɗanda 'yan jihar Kebbi za su bi su da su.
Lallai ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.